Ne a dangane yake cin ƙosan, amma ina fara waya da Faisal ya ji ya fita a ransa, amma haka ya ci gaba da cusawa. Wani irin kishi ne ya addabi zuciyarsa, da ƙyar ya samu yi controlling kansa, amma da yake he is very smart, duk kallon da Aunty Salma ta kafe shi da shi bata gano wani abu a fuskarsa ba. Muna gama wayar Aunty Salma ta ce, "Faisal ne ko?" Na ce mata eh. "Ko cewa yayi zai biyo ki?" Na ce eh. "To ai da kin ƙyale shi ya zo. Yana da gaskiya fa Aisha. Allah ya taimake shi ya samu final decision irin ki. Ai ba zai yi wasa ba. Ai komai yayi a kanki bai faɗi ba because you deserve it." Wani irin shu'umin murmushi ya ce, "Sister, I'm going." Nan take na ji gabana ya yanke ya faɗi. Na rasa abin da yake min daɗi. Aunty Salma ce, "Tun yanzu? I have a lot to do. Ko kiran mutanen da Suleiman PA ba wa appointment ɗin gani na sun fi mutum 100. Kuma na yi missing mom sosai. I need to see her." "Shikenan. Allah ya kai ka lafiya." Na ce amin. Kafe ni da sexy eyes ɗin sai ce, "Mrs. Faisal, me zan ce masa idan na je?" "Tell him that I really miss him." "Okay, I will. Na tafi, sai mun yi waya." Na ce to, Allah ya kiyaye hanya. Yana sauka a Kano ya tarar da jerin motocinsa sun zo ɗaukarsa. Tare da gidan mom ɗinsa ya wuce a Nasarawa GRA. Yana shiga ya je ya yi hugging ɗinta ya ce, "I miss you, mom." "I miss you too, my son. Ya sistanka da yaranta?" "Lafiya ƙalau, ta ce na gaishe ki." Ina amsawa. "I'm feeling hungry. Me kika dafa ne?" "Favorite ɗinka ne kuma da kaina ne maka." "Okay, thank you, mom. May God bless you with aljannar Firdausi." Murmushi jin daɗi sai ta ce amin son. Ɗakinsa ya shiga. Ya yi wanka, ya sa wata yellow shirt da black jeans, sannan ya zauna ya ci abinci. Sai dai wani abu da ya tsaya masa a rai shine taste ɗin girkin Aisha kawai yake son ci. Wani irin missing ɗinta yake, kaɗan ya ci abincin ya ji ya fita a kansa. Cin sa yake kamar wani marar lafiya. Kallon take bin sa da shi ne yasa ya washe fara. Ya washe yana mata wata fara'a. "Mom, har yanzu kina nan da girkin ki mai daɗi. Abincin ya daɗi sosai wallahi." Murmushi ta yi irin na manya sannan ta ce, "Ai kuma baka ci da yawa ba." "Ah, na ci da yawa mana, ki ga fa ɗan kaɗan ya rage." "To idan ka gama ina so mu yi magana da kai." Gaban shi ne ya faɗi amma sai ya daure ya ce, "Na gama. Dama so nake na tambaye ka, lokacin da ka je Kaduna ka gaisa da Nihal kuwa?" "A'a, ai ban haɗu ba. Me yasa?" "Ai na faɗa maka duk wanda za ka yi ka neme ta ku gaisa." "Wallahi ni ma na so hakan, tafiyar da ta taso min zuwa Abuja ne ya saka ba mu haɗu ba. Amma ita ta ganka ai, kai ne baka ganta ba. Ina so ka sani har yanzu hankalina bai kwanta da Zubaida ba. Dan dai ka ce ita kake so ne. Amma idan har zaka bi umarnina, na fi so ka auri Nihal saboda kyakkyawar yarinya ce. Sai ka haɗa 'yan mata 100 baka samu guda ɗaya kamar ta ba, kuma ga ta 'yar manyan mutane. Na daɗe ina so na ga mun haɗa jini da familin Alhaji Abdullahi Idris Makarfi. Dan Allah son ka yi haƙuri ka cimma min burina." Duk da sanyin esin da yake ɗakin sai da gumi ya cike shi kaf. Zuciyarsa ya ji tana bugawa, duk duniya ba wacce yake so ya ga farin cikin ta irin mom ɗinsa. Yana tsananin gudun ɓacin ranta. Ya zama dole kenan ya auri Nihal. Kada mom ya ce, "To amma mom, kun bincike ta sosai? Kin san ba za ta rasa wanda take so ba. Na tabbata za ta yi ko tana son wani ba za ta ki auren ka ba, saboda ba matar da za ta ɗora ido a kanka ba ta ji ta kamu da son ka ba. I'm proud of you, my son." Murmushi yaƙe ya ce, "Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma dan Allah mom, kar ki ma iyayenta zancen tukunna." "Ba komai. Ba komai ne yake burge wasu matan ba. Ki bari mu daidaita kanmu tukunna." "Shikenan my son, Allah ya maka albarka." Ya ce amin. A gidanta yau ya yi niyyar kwana amma sai ya fasa, ya yi mata sallama ya tafi gida. Yana zuwa gida wanka ya kwanta akan gado, amma sam bacci ya ki zuwa, fuskar Aisha kawai yake gani a idonsa. Tabbas yana son Aisha so mai tsanani. Ba zai iya tuna lokacin da ya fara son ta ba. Shi dai kawai abin da ya sani shine son ta ya riga ya gama yi masa illa a kowane ɓangare na jikinsa. Bai taɓa sanin ya yake son ta ba sai a kanta. Kuma ba zai taɓa iya rayuwa ba tare da ita ba. Ita ce farin cikinsa, ita ce komai nashi. Yanzu yayi dai da mom? Ta yaya zai fuskanci mom ya ce baya son Nihal, Aisha yake so? Ta yaya zai tunkari mom ya faɗa mata hanyar da yake so ba a san hasalinta ba? Tabbas idan ta ji labarin ba za ta taɓa amince ma ka aure ta ba. Wata zuciyar ta bashi amsa. Ba abin da yake son ya gani yanzu kamar Aisha. Ya yi missing cute face ɗinta, smiley ɗinta. Wani irin kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace masa. Haka ya zauna sai da ya mai isarsa, muryarta kawai yake son ji. Kawai sai ya ɗauki phone ɗinsa ya fara dialing. Tun da ya tafi na ji gaba ɗaya garin ya yi min zafi. Na yi ƙoƙari na ɓoye damuwata amma na kasa. Har Anti Salma ta gane hankalin halin da nake ciki. Yau ko kira hirar da muka yi saba yi da ita ma na kasa. Na koma ɗaki na kwanta, tunanin sa ya addabi zuciyata. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zarya a fuskata. Daidai nan phone ɗina ta fara ƙara. Ina ɗauka ya ce, "Me kike, baki bacci ba Aisha?"
A zuciya na ce, ɗan rainin sense, shi me ya hana sa baccin? Kamar ya san tunanin da nake, sai na ji har na fara bacci, sai na tuna na taho na barki a wani gari. Baki saba sosai ba. Sai nake ji kamar na takura miki, kuma na yi wa Allah alƙawarin zan riƙe ki bisa amana. Zan kula da farin cikin ki har zuwa ranar da zan aurar da ke. Wannan dalilin ne yasa na ce bari na tabbatar kina cikin farin ciki kafin na kwanta. Kuma da alama you are not in the mood. Sannan na san tunanin Faisal ne matsalar ki ko? So zan zo na tafi da ke gobe saboda bana so na karya alƙawarin da na ɗaukar wa Allah akan zan baki farin ciki. Bai jira abin da zan ce ba ya kashe wayar. Wato ba dan yayi missing ɗina ya kira ni ba. Me yasa baya so na? Me yasa har yanzu ya kasa ganewa I'm in love with him? Farin ciki ka daɗe da raba ni da shi, Kabir. Tun ranar da na kamu da son ka na rasa farin ciki na. Kuka ne mai ƙarfi ya ci ƙarfi na, da ƙyar na samu na yi bacci. Washe gari yau ya kama Saturday, bamu tashi da wuri ba sai 9 a.m. Da sauri na shiga kicin na haɗa breakfast. Muna gama ci na je na gyara ɗakina da na Anti Salma, sannan na yi wasu Kairat wanka, ni ma wanka na shiga. Ina fitowa na shirya cikin wasu English wears, riga pink ne tana da ɗan tsayi amma bata ƙarasa gwiwa ba, sai blue jeans. Kayan sun kama ni, sun yi min kyau sosai. Ƙara tace kaina ne na ɗaure da band ya kwanta a gadon bayana. Make up na yi sosai saboda yau ba jan baki na saka. Masu saurare, ba ku ganta ba, ta yi kyau sosai kamar ka sace ta. Idan ba magana ne ba ma sai ku rantse daga ƙasar Indiya nake. Ina fitowa na ga Nabil da Kairat suna ta kokawa akan ball. Rarrashin su ne ce su zo mu je garden ɗin gidan mu yi ball. Ai ko suka biyo ni da gudun su. Iska ce mai daɗi take kaɗawa da ke lokacin damina ne. Da gudu muka shiga garden muka fara ball. Da muka gaji da ball ɗin sai muka fara wasan gudu-gudu. Duk wanda ya kama ni sai na cilla shi sama na kafe. Sai na ƙara zubewa a wajen. Yaran iya ƙarfin su suke bi na amma sun kasa kama ni saboda gudu nake sosai. Shigowarsa gidan kenan, har ya je bakin ƙofar falo sai ya jiyo hayaniyar mu a garden. Kawai sai ya nufi wajen. Rungume hannunsa kawai ya zuba musu ido yana kallon su, fuskarsa ɗauke da wani smiling da shi ya daɗe bai san ma'anarsa. Zuciyarsa ta fara bugawa. Ba abin da yake so irin ya ji ta a jikinsa. A hankali leɓensa ya furta, "I love you, Aisha." Kafafuwana na je sun gaji da gudun. Na juya baya na ga still suna bina, sai kawai na fara neman inda zan ɓoye musu. Ta bayan wasu dogayen flowers na shiga, ina jiyo na ci karo da wata bishiya fulawa, na tafi luhu zan faɗi saboda dama na gaji. Rufe idona na yi ina zuba ido na ganni a ƙasa. Kawai sai na ji ni a jikin abu mai taushi kamar auduga. Ƙamshin turarensa ne ya farkar da ni daga duniyar nan da na shiga. Hankali na buɗe idona. Muna da ido ya sakar min wani lallausan smiling ɗinsa mai tsada. Ba su lokacin na mayar masa ba, kyakkyawar fuskarsa na zuba wa ido ina kallo. A zuciyata na ce, kana tambayar me yasa mata suke bin ka? Abinda suke bi ai ɓoyayye ba ɓoyayye ba ne, Kabir. Zallar kyawun da Allah ya maka suke bi. Tabbas Kabir, kayi gaskiya da kace da kai mace da niqab za ka riƙa sakawa because you are more than handsome. Kana da kyau, Kabir. Ya Allah ka mallaka min Kabir. Allah ka taimake ni kai min wannan gatan. Adangari sunan ya dace da shi sosai. Tabbas Kabir adangari ne da kowace mace za ta yi burin ta mallake shi. Hawaye ne ya zuba idona ba tare da na san fitowarsa ba. Katse min tunani da cewa, ya salam Aisha, kuka kike? Ko kin bige ne? Na ce, a'a. To me yasa ki kuka? Oh, saboda na riƙe ki ko? I'm sorry, na ga zaki faɗi ne shi yasa. Da sauri ya sake ni sannan ya zuba min sexy eyes ɗin sai ya ce, kika fito ba ɗan kwali ko? Kuma yanzu idan wani ya zo ya ganki a haka fa? Cikin shagwaɓa da na kaina ban sanya na iya shi ba. Na ce, wallahi ɗan kwalin nauyinsa nake ji. Yaushe ka shigo garin? Zuwa na kenan, ko cikin gidan ma ban shiga ba. Dariya na yi mai ƙara min kyau sannan na ce, iya to mu ƙarasa cikin gidan. Muna fitowa na ga su Nabil sai nema na suke, da gudu suka zo suka rungume shi suna cewa, oyoyo uncle. Lokaci guda muka shiga cikin gidan. Anti Salma tana zaune a falo, da mamaki ta kalle ta ce, brother, yaushe a gari? Ina fata dai lafiya. Relax sis, everything is normal. Kawai dai na zo na tafi da Aisha ne. Abinka da yan uwa da suka shaƙu da juna. Tana jin voice ɗinsa ta gane a cikin damuwa yake maganar. Miƙewa ta ta kama hannunsa suka nufi bedroom ɗinta. A bakin gado ta zaunar da shi sannan ta dube shi ta ce, na san ko waye ƙanina, mutum ne mai dauriya da zurfin ciki, sannan baka iya sa abu a rai ba. Komai da sauƙi kake ɗaukar sa, kuma na sani baka iya ƙarya ba, kuma baka son mai yin ta. Kallo ɗaya ne maka na gane kana cikin matsananciyar damuwa. Zama ta ya kusa da shi ta dafa kafaɗarsa sannan ta ce, please my brother, tell me the truth, me yake damun ka? Yar gidan Sanato Abdulkarim Idris Makarfi mom take so ta aura min. Kin fi kowa sanin yadda mom ta ɗauke mutanen nan. Ba ta son yan uwanta kamar yadda take son Hajiya Asiya. Ba abin da ba za ta iya yi min ba in dai na ƙi bin umarninta.
Ni kuma zuciyata Aisha take so, ina son Aisha so mai tsanani. Mutuwa zan idan ban aure Aisha ba, sister. Kuma kin san abin is very complicated. I'm very sure ko babu case ɗin Nihal, mom ba za ta taɓa bari na aure Aisha ba in dai ta ji labarin ta. Wani irin kuka ya fara mai tausayi. I'm confused, sister, I'm totally confused, please help me. Wallahi ban san ya zan yi ba. Ni dai abin da na sani kawai shine Aisha ce rayuwata. In har ban aure Aisha ba, to za ku rasa ni. Ita ma kukan take. Tabbas Aisha ta fi dacewa da kai akan kowace mace a duniya, kuma ni ma ina goyon bayan ka. Kuma daidai ta shigo da maganar auren Nihal din ne. Da za mu samu mu janye wannan maganar da shi in dai ka ƙarfin mu ya kare wajen ganin ta yi accepting din Aisha. Saboda haka ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka miƙa al'amuranka a wajen Allah. Idan har Aisha matarka ce, duk duniya ba wanda ya isa hana. Kai dai yanzu ka yi tunanin yadda za ka sauke maganar Nihal. Zan yi insha Allah. Ni fa rabona da Nihal din ma tun bata fi 8 years ba ma. Idan muka haɗu hanya ma ba zan gane ta ba. Gaskiya ni ma na manta kamannin yarinyar. Shikenan, za mu je mu tafi. Ina matuƙar alfahari da samun ƴar uwa kamar ki. Allah ya raya miki zuri'arki. Ki yi haƙuri da ɗauke Aisha da zan yi. Wallahi na kasa jure rashin ta ne a kusa da ni. Tunda na koma na kasa baccin kirki. Dariya ta ce, ai na daɗe da gano ka, amma sai kai disguising ɗin mu. Shi ma dariya yi, sannan suka fita a tare. A lokacin ya same ni na ɗaura lunch, ya watsa min wani shu'umin kallo ya ce, zuwa ne na tafi da ke saboda Faisal ya matsa min, dole sai na dawo mishi da matarsa. Dariya ne na ce, kuma kaga fa bai faɗa mun ba. Dama ai ba zai faɗa miki ba, kuma ni ma ban ce ki faɗa masa ba. Jiwa ne muka haɗa ido na yi dariya na ce, ba zan faɗa ba. Me kika dafa mana? Favorite ɗinka nake. Dariya yayi har sai da fararen haƙwaran suka fito, sannan ya ce, kin san favorite ɗina ne? Na ce, eh man. To me? Pounded yam white egusi with egusi soup. Dariya yayi sosai ya ce, baki tanka ba, dambu ne favorite food ɗina. Ah, sorry, kuma haka fa wallahi Baba Mero ta taɓa faɗa min. Shagwaba fuska ne na ce, amma zaka ci wannan ɗin? Kai kawai ya ɗaga min ya fice da yana dariya. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama komai na jera a dining. Duk inda na idonsa a kaina yake har muka zo mu cin abinci, nan ma ya kafe ni da ido. Sai na ji duk na kasa sakewa dan kaɗan na ci abincin. Na miƙe na koma ɗaki. Shi kuwa zama ya ci ya ƙoshi. Bayan ya gama ya biyo ni har ɗaki ya ce na zo mu tafi. Sai a lokacin na ji hankali na ya tashi saboda mun saba da Anti Salma sosai. Har waje ta rako ni ta haɗa min 19 na arziki. Muna zuwa bakin mota na ga yadda jikinsu ya yi sanyi ita da su Nabil ɗin. Sai na ji kaman kar na tafi. Kawai sai na ɗaura kaina a jikin motar na fara kuka. Dama ita ma kaɗan take jira, kawai sai ta ƙaraso ta rungume ni tana kuka. Fardin hannun sai ya zuba mana ido yana kallon mu. Da ya ga abin ba na karewa ba ne, kawai ya janye Anti Salma ya maida ta gida. Har ya dawo ina kuka. Kamo hannuna ya sa ni a mota, direba ya shiga buɗe masa ya shiga ya zauna kusa da ni. Direba ya ja muka nufi airport. Muna sauka a Kano, escort ɗinsa suka zo suka ɗauke mu direct gidanmu muka wuce. Muna shiga na ga an gyara gida ban da kamshi turare da abin da yake yi. Kallon sa ne da niyyar tambaya, kawai sai na ga Baba Mero ta fito daga kicin da gudu. Nan rufe na rungume ta na ce, "I miss you, Baba Mero." Sannan na durƙusa na gaishe ta, sannan na kai kaya na ɗaki na dawo. Kallo na yayi ya ce, ni fa am hungry, ki taimaka ki dafa min light food mana, zan je gida ne wanka na dawo. Na ce to. Ni ma wanka ne na sa wata English gown yellow, sannan na shiga kicin na yi masa potatoes ball da lemun kankana da madara. Na ƙara saka turaren wuta a gidan, sannan na ɗauko wayata na kira Anti Salma. Mun daɗe muna hira da ita sannan muka yi sallama. Sai wajen 8 na dare ya shigo gidan, na yi serving ɗinsa ya ci abinci, banda santi ba abin da yake yi. Bayan ya gama muka fara hira. Daidai ne Faisal ya kira ni, ina ɗauka ya ce yana waje. Nan take gabana ya faɗi, sai na ji bana son fita a dangare yana nan, amma sai na ce masa okay, ga nan zuwa. Dogowa ya ce, ina zaki? Faisal ne ya zo. Dama kin faɗa mishi kin dawo ne? Eh, ya kira ni ɗazu. Okay, sai ki tashi ki je ai. Ya mai da kallon sa kan phone ɗinsa. Kasa tashi ne sai da ya ƙara cewa jiran ki ake fa. Sannan na tashi ki ba ƙwari na fice. Muna zaune da Faisal ya zo ya shiga motarsa ya fice daga gidan. Faisal ya ce, yau me ya samu Mr. Kabir ne? Na ce, me ka gani? Na ga ko yayi min magana ma kamar bai taɓa sani na ba. Murmushin yaƙi ne na ce, maybe sauri yake. Yana barin gidan, gidan shi ya wuce. Zuciyarsa ban da buga ba abin da take, ya kama yana yi saurin ɗaukar mataki akan soyayyar Aisha. Idan ba haka ba I will lose her phone, I will lose her phone. Ɗinsa ya ɗauka ya fara dialing number Kamal. Kamar duka biyu ya ɗauka. Hello, a garin, lafiya ƙalau ango. Tunda amarya ta tare na ji ka shiru. Fushi nake da kai saboda baka zo ka ga ɗakin amarya ba. Ka yi haƙuri, zan zo insha Allah. To Allah ya kawo ka, amin. Ya labarin mutanen gidan? Suna nan ƙalau. Ya Nihal ita, yaushe ne bikin nata? An kusa, dan yanzu tare aka haɗa ma. Mijin da za ta aura ne yayi tafiya, amma yanzu ya dawo. Allah sarki, shi ma ɗan Kaduna ne mijin?
Eh, Dr. Haidar ba? Dan abokin dad ɗinmu ne, Alhaji Bashir Bakori. Shi ma likita ne, yana da asibiti ma suna Bokari Obstetric Cemetery Private Hospital. A can Nihal take aiki. Eh ya, Allah ya taimaka. Bari na barka haka sai da safe. To Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu, nagode sosai. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like ma page na gaba.